Mai girma shugaban jam'iyya, idan muka duba ta wani fannin na ganin cewa ga yawan 'yan takara, sannan ga yawan waɗannan rigingimu da ka gada, shin ta ya za ka yi wajen ganin cewa ka magance wannan matsala da ke faruwa?
Eto, shi 'yan takarkari, in kika ji ana rigima ko rigingimu a cikin jam'iyya, lalle jam'iyya tana da farin jini ne, jam'iyya ta tumbatsa, jam'iyya ta kai ko kuma ce tana kamshin ɗan goma. Abin da nake so mutane su gane da jama'a shine duk inda jam'iyya kamar wannan tamu ta haɗu da nagartattun irin waɗannan mutanen da 'yan takarkari, dole a samu ɗan gutsuri tsoma kaɗan. To amma a hankali ake warware dukkanin matsaloli. Wannan shi yasa muka shigo ciki, aka bamu wannan mukami na shugaban jam'iyya domin in fitar da dukkan irin waɗannan matsalolin, a sulhunta a tsakanin 'yan takarkari domin a zo a tunkari babban zaɓe. Kuma ina gaya miki, ina gaya wa sauran 'yan jarida, kowa ya sani, ina gaya wa al'ummar jihar Katsina cewar wannan jam'iyya tamu za a ga abin mamaki a kanta. Kuma duk wasu rigingimu nan da 'yan kwanaki kaɗan za a zo kamar ma abin bai taɓa faruwa ba, za a haɗa a fara kamfen, a fara tunkarar wannan babban zaɓe da zai zo, kuma mu ne da nasara. Mun gaya muku proudly, ina faɗan cewar wannan jam'iyyar tamu ita ce za ta yi nasara tun daga gwamna har zuwa kansila a cikin wannan jiha, insha Allah.
Mai girma.
Sai godiya.
To, muna godiya da lokacin ka da ka bamu. Mun gode ƙwarai. Insha Allah sai mun sake dawowa. Madalla.
Woman leader. Ki samu PA ya baki 100,000 ki wasu. Thank you.